Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Snas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Jarrabar Rayuwa wanda Sanasiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 12. A gurguje ta shirya ta fito. Ta tarar da shi tsaye jikin mota. "Sorry na tsayar da kai. Ka ga wasu takardun ne ban haɗa ba." "Ayya, babu damuwa." Shiga ta yi motar, shi ma ya shiga ya ja su. "Kina ta jin daɗi, yau za ku haɗu da Sajida ko?" "Ba haka bane, wallahi na yi missing lectures da dama, shi yasa kaga ina ta wannan zumuɗin. Saura ki je ki zauna ki bar mijinki da yunwa." Murmushi dai tana faɗin, "Muna gamawa zan da insha Allah." Juyawa ya tafi, ita kuma kai tsaye ta wuce hostel, dan ta yi waya da Sajida sun ce suna hostel. Tana zama ta sauke ajiyar zuciya. "Amarsu ta ango," Khalila ta faɗa tana zama kusa da ita. "Ashe ba mu da lecture yau, shine kuka saka nake ta sauri na taho." "Aikin Sajida ne, ta ce wai tana son ganin ki, kun daɗe ba ku haɗu ba. To wai a gidan ma me kike yi?" "Ai ina sane na kira na ce miki an shiga lecture. Tafiya ta zan yi, haka kurum ina hutawa kun taso ni, kaga ya rainin wayo, wai hutu. Daman yanzun nan ya Aiman ya kira ni, wai ga matarsa nan a kula mai da ita. Bai yarda kowane namiji ya kalle ta ba, ki ji fa." "Eh, da gaskiyarsa kam, ai a gane masa mata, haka kurum." "Ka ji Sadiya, yarinyar nan ke shi uma ce, ke ce mai ja, wallahi ba ki san shi. Yau dududu kwana 8 da bikin ku, amma har son ya dawo." Harara ta watsa mata kafin ta ce, "Na ga son da yake min yayi yawa, shi yasa kawai na haƙura muke zaman lafiya da shi tare da yarjejeniyar babu abin da zai haɗa mu da shi na tarayya aure." "What? Kin kusan me kike faɗa?" "Ƙwarai kuwa, domin ya amince ma. Ni kawai abin da ke damuna shine yawan ciwon marar da yake." "Sadiya, wai kina da cikin hankalinki kuwa?" "Wallahi na cikin hankalina." Kwashe komai ta yi ta faɗa musu. Sajida ta rasa me za ta ce ma. "Baki san kishi ba ne, kawai dan kin ga yana son ki ne. Wallahi da kin san kishi ba za ki furta haka ba. Wannan babban kuskure ne da kike neman tafkawa tun kafin ki zo kina da na sani." "Babu da na sanin da zan yi, wallahi Sajida, ba za ki fahimta ba ne." "Ai kan ba zan fahimta ba, ni kan bara ni kira shi ya zo ya ɗauke ni. Ana so ana kaiwa kasuwa." "Eh, na ji dai." Sajida ta rako ta har bakin motarsa, tana murmushi ta ce, "Ga matarka nan, ko namiji ɗaya ban yarda ya kalle maka ita ba." "Yawwa Sajida, na gode, ai daman na san za ki kula, shi yasa na damƙa miki ita. To ga ta nan na dawo da ita safe. Ke kuma 'yar rainin wayo, sai da safe. Ku fa 'yan mata ne yanzu, ba kunya ne da ku ba, 'yar rainin wayo." "Kai!" Sajida ta furta tana rufe baki. "Sati ɗaya da aure har kin fara fifita? Lallai kin raina min hankali. Ya Aiman, ka ɗauki matarku ku tafi tun kafin in saka ta a zane ta." "Ai gara ki saka a zane ni, Sajida." Dariya ta tana faɗin, "Gaskiya ne masoya, bara in tafi kafin ku min duka." Sallama ta yi masu ta tafi tana ta dariya. Yana driving, ita kuma ta ƙura masa ido. Sarai ya san tana kallon sa, amma ya maze, ganin kallon yayi yawa ya sa ya ɗan kalle ta ya ce, "Ya dai? Ko na canza kama ne?" Murmushi ta yi ta gyara zamanta cike da kunya. "Duk macen ta sami miji kamar ka ta ji daɗi, ta zama autar mata. Da a ce za ka ƙara aure da kwanciyar hankalinka sai ya fi haka." "Kin fara ko? Ina shiga haƙƙinka yaya Aiman." "Wa ya faɗa miki haka?" "Saboda na ga maganin bacci a ɗakinka bayan ka yi min alƙawarin ka daina. Ka ce za ka riƙa shan lemon tsami tunda yana magani. Jiya ne na kasa jurewa, lemon tsamin ma bai yi aiki ba, shi yasa kawai na sha magani. Yana da illa ga lafiyarka, don Allah yaya Aiman ka." Bata ƙarasa ba, ya saka hannu ya toshe mata baki. "Daga ke babu ƙari. Ke ce zaɓina Sadiya. Na miki alƙawarin ba zan ƙara shan pills ba. Ka kai ni gida please, yau can nake son in je da yamma sai ka zo ka ɗauke ni. To Allah ya sa kar Umma ta yi faɗa. Sati guda da aure? Ba za ta yi ba da yardar Allah. Yana sauke ta ya ce, "Idan na dawo zan shigo in gaida Umma." "To sai ka dawo." A tsakar gida ta samu Umma tana wanki. "Umma, ke kan baki gajiya da wanki. Idan ban yi ba wa zai min? Ga Nazir Umma, shi ma yanzu baya samun zama, karatun nan hana shi komai yake yi. Amma Umma, ki riƙa ragewa. Ana kaiwa wanki, abin yana yawa fa, ga sanyi na tahowa." "Kar ki damu, ai ina iyawa har yanzu da saurana. Me ya kawo ki gidan nan yau?" "Umma, shikenan mutum na yin aure sai kuma a fara cewa me ya kawo shi, babu damar ya zo gida haka nan? Ai naki yayi wuri. Ni dai zuwa nai na gaishe ki. Ina Aiman ɗin?" "Ya tafi ofis, amma zai dawo ya ɗauke ni da yamma."
Sai ki tashi ki ƙarasa mana girki. Umma, me ake dafa mana? Dambun masara ne. Ki ce har guzuri zan yi. Mayafinta da jaka ta kai ɗaki, sannan ta fito ta ci gaba da girki. Kallon Safwan ya ce, "Na kasa gane mata wallahi, bayan ta karɓi maƙudan kuɗi a hannuna, ta ce za ta zubar da cikin, sai yanzu ta zo ta ce min ɗana ne, kuma za ta kawo min, ba zan taɓa karɓa ba." Aiman, ka nutsu, a bi abin a hankali, don wallahi yarinyar nan da gaske take, za ta iya yin abin da ta faɗa. Safwan, har yanzu ban gama shawo kan Sadiya ba, kuma ga wata matsala na neman shigowa. Gaskiya kam, amma why not ka bata 3 million a wuce gurin? Safwan, ko na bata za ta dawo, ka manta wancan karon 2 million na bata a zubar da cikin? Kar ka damu, ka bata hakan, ni zan gindaya mata sharuɗɗa. Dan Allah Safwan, ka san yadda za ka yi da ita, wallahi idan har Sadiya ta ji na banu, kuma bana ƙaunar abin da zai raba ni da matata. Kar ka damu, ka zo yanzu mu je mu same ta. What? Na je gurin Najwa? Na ce mata me? Kai ma sanin kanka ne bana ƙaunar ƙara ganin ta. Tunda ta turo account number, zan tura mata kawai, amma ka gargaɗe ta don ta san ba zan taɓa auren ta ba. Sannan ɗan da take iƙirarin nawa ne ba zan taɓa accepting ba. Kar ka damu, zan shawo kan matsalar tunda za ka tura mata kuɗin da ta buƙata. Zan tafi saboda yamma ta yi, ina son ɗauko Sadiya daga gidansu mu wuce gida. Ok, ba damuwa, a gaida amarya. Kai tsaye gidan Umma ya nufa, bayan ya yi sallama sai da ya jira iso sannan ya shigo. Sannu da zuwa Aiman, Sadiya ɗauko dadduma. Umma, nan ma ya isa, ya faɗa yana zama kan tabarmar da ke tsakar falon. Cikin ladabi ya gaida Umma, Sadiya ta tashi ɗauko masa dambun. Ai kuwa a ƙoshe nake, ya faɗa yana kallon ta. Ai kuwa tana saukewa kai ta fara ɗibawa don ta san babu inda za ka ci abinci. Umma ta faɗa idonta a kan shi. Sadiya kuwa ta haɗe ranta don jin ba zai ci abincin ba. Ya lura da hakan ya ce, "Zuba min ɗan kaɗan." Tana murmushi kuwa ta zuba masa. Ya fara ci kenan wayansa ta fara ringing. Ganin sunan Najwa ya sa ya yi rejecting tare da saka wayan a flight mode. Bayan ya gama ci ya yi ma Umma sallama suka tafi. Yana cikin driving ta ce, "Me ke damun ka? Na ga yanayinka ya canza." Bai kalle ta ba ya ce, "Yanzu haka har kin gano damuwar fuskata tun a gida ma. Wallahi wani ɗan saɓani muka samu da abokina, kuma faɗa na rashin gaskiya. Ka yi haƙuri," ta faɗa sannan ta bi gefen titi da kallo. Har suka je gida babu wanda ya ƙara yi ma wani magana. Ko abinci da ta ce me za ta dafa musu da daddare, cewa ya ƙoshi, ta dafa nata ita kaɗai. A haka dai ta rabu da shi kawai. Kwana 2 ya cikin damuwa kafin ya ware. Sadiya kuwa sam bata matsa masa kan ya faɗa mata me ke damunsa ba. A ɓangare ɗaya kuwa yana ta bincike kan kisan Afrin, wanda ya yi imani Amira ta san wani abu shi yasa ta gudu a ranar ko kuma ita ta aikata ma, shi yasa ya zafafa bincikensa, burinsa kawai ya ga Amira. Bayan wata 3, tana zaune a ɗaki tana ninke mayafanta ya shigo, zama ya bayan ta yi masa barka da zuwa, ya ƙura mata ido yana kallon ta. Ajiye mayafin da ke hannunta ta yi, muryarta cike da damuwa ta ce, "Na kasa gano kanka Yaya Aiman, na rasa damuwarka, tun ina haƙuri har na gaza. Ke ce damuwata Sadiya, ina matuƙar tsoron rabuwa da ke, bana son duk wani abu da zai raba ni da ke. Ina ji a jikina akwai sharrin da ake ƙulla min don a raba ni da ke." Sharri kuma? Ta furta cike da mamaki. Eh, kawai ina jin haka a jikina ne. Yaya Aiman, ya kamata ka sani har yanzu zuciyata ta kasa aminta da kai. Ina cutar ka, ina shiga haƙƙinka. Mun je asibiti last week kuma ka ji abin da likita ya ce. Wannan ciwon mara yana da haɗari sosai matuƙa. Aure shine mafita, idan ba haka ba kana gab da rasa rayuwarka. Aure ai na riga na yi, haɗin kan matata ne har yanzu ban samu ba. Sadiya, komai yana hannunki, wala na halaka ko kuma na samu lafiya. Ke ce maganin ciwo na kuma kin san da haka. Ba ni kaɗai bace mace, kana da right ɗin da zaka auro mata uku nan gaba, amma ka ƙi yin hakan saboda kana matuƙar wasa da lafiyarka. Sadiya kenan, har yanzu baki san so ba, baki san ikonsa ba. Na tabbatar ko da na yi aure ba zan iya adalci ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba za mu iya adalci ba a tsakaninsu, to mu auri ɗaya. Gashi na aure ki, ke nake so kuma bana jin zan iya ƙara wata bayan ki. Ai kuwa ina gab da sanarwa da Hajiya Umma halin da ake ciki, dan za ta yi maganin abin ko da ba ka so. Ni kuma ina gab da sanarwa da Umma cewar kin ƙi bani haƙƙina a matsayina na mijinki. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Sadiya sam ta rasa abin faɗa, dan ta san magana ta je ga Umma kashinta ya bushe. Ko Hajiya take cewa za ta faɗa mata kawai barazana ce. Har Aiman ya fita bata sake cewa komai ba saboda ta yi matuƙar tsorata da furucinsa.
To juya, babu abin da aka sani sai dai a ci a yi kashi. Kin mallake min ɗa, babu abin da yake ambata sai ke. Tana daga zaune a lokacin bata ɗago ba bare ta bata amsa. Dustbin ɗin da ke falo ta ɗan laluba sannan ta ce, "Oh, ashe fa ba a saka datti mai yawa a nan ko? Mommy, su sikila fa an samu guri. Na ga har ƙasusuwa sun fara cikowa." Firdaus ta yi magana tana dariya. "Kada ki ƙara ce min sikila, ai kin san sunana ko? Ba zai yiwu ba, ki zo har gidana ki ci mutunci na. Wallahi idan baki yi wasa ba, zan sanar wa Yaya Aiman ya yi maki tsakani da gidan nan." Ta faɗa rai a ɓaci. "Oh Allah, ni za ki ce wa ɗana ya min tsakani da gidanki?" Momi ta faɗa tana matsowa kusa da ita kamar za ta buge ta. "Ni ba da ke nake ba, ke kanki kin san ba zan taɓa faɗan mummunan furuci a gare ki ba." Marin ta wanke ta da shi yana ta ƙarasa maganar. "To bari ki ji, ke baki isa ki zo kina faɗa mana magana ba, kuma Firdausi ita za ta auri Aiman, ta haifa mana jikoki. Kuma matuƙar ta shigo sai kin fita, matsiyaciyar yarinya, juya kawai. Allah ne ya taimake mu kar a haifo min jikoki masu cutar sikila, shi yasa ma ya hane ki da ƙwan haihuwa." Har ƙasa Sadiya ta sauke gwiwoyinta ta ce, "Dan Allah Momi, ki yi haƙuri, ni ban faɗa da wani manufa ba, kuma ba da ke nake ba, amma dan Allah a taimake ni a ɗaura auren Yaya Aiman da Firdausi a gobe, har na ji ina so ta shigo gidan nan ta cire ni, dan na gaji da zama da ɗanki. Gashi da naci, nayi nayi ya sake ni yaƙi, sai ka ce maye." Zaro idanu suka yi cike da mamakin furucinta, ta kuwa ƙara da cewa, "Ni ban taɓa ganin maye irin ɗanki ba, sai ka ce ni kaɗai ce mace, ya ƙi saki na in huta. Lallai Sadiya, oh, Aiman ɗin ne mayan? Eh, mayan mace ba." Momi za ta ƙara magana sai ga sallamarsa. Ɗago kai ta yi, ta kalle shi, a zuciyarta ta ce idan har ya ji furucina ba zai ji daɗi ba. Da sauri ta miƙe ta ƙarasa gabansa, aiko ta rungume shi tana faɗin, "Oyoyo mijina." Shi kanshi ya yi mamakin abin da ta yi masa, dan baƙon abu ne a gurinsa. "Momi, sannu da zuwa," ya furta lokacin da ya miƙa wa Sadiya briefcase ɗinsa. "Wani sannu kuma? A gabana ko kunya babu ta rungume ka, wato ta nuna min ita tatacciyar 'yar iska ce." "Momi, ka rufa min baki," ta tari numfashin shi. "Aiman, ni zaka tozarta? To ka sani ina son in ga jikana. Wallahi sai ka ƙara aure kuma Firdausu zaka aura." "Sweetheart, dama ai ni na dace da kallar ta fa, mutum ko shape babu. Babu abin da zai burge ɗa namiji a tattare da ita. Ni na san ruwa baya tsami banza, sun je sun mata asiri da ita da wannan uwar tata mai kitsa mata muna." Hannu Sadiya ta ɗaga ta wanke Firdausu da mari, sai ji kake tas. Ita kanta ta yi mamaki bare Aiman da ya saki baki ya kasa cewa komai. Gadan-gadan Momi ta biyo ta da niyyar duka, ta yi saurin ɓuya bayan Aiman da hannu ya tare ta yana faɗin, "Dan Allah Momi, ku tafi." "Mu tafi kake faɗa? Kana tare ta bayan kaga abin ta aikata?" Amma Firdausi ita ta fara tsokanar ta. Cikin zafin rai ta ce, "Aiman, ka so ko kar ka so sai ka auri Firdausi, kuma daga nan gidan Hajiya ne." Zaro ido yayi ina faɗin, "Momi, dan Allah ki yi haƙuri." Bata tsaya sauraren shi ba ta wuce abinta. Ita kwa Sadiya ta wuce bedroom ɗinta da sauri. Trolley ta janyo ta buɗe tana jera kayanta a ciki. Tana yi tana goge hawaye, a haka Aiman ya shigo ya same ta. "Sadiya, wannan 'yar magana ce za ta saka ki haɗa kaya? Kenan tafiya zaki ki nuna kin ji tsoron Firdausi?" "Yaya Aiman, dole in tafi, zamana da kai ya ƙare. Ba zai yiwu a riƙa wulaƙanta ni ba, na gaji." Shiru yayi bai ce komai ba, ta ɗago ido ta kalle shi sannan ta ci gaba da cewa, "Ni ma na san bana maka adalci, kuma na san zunubi nake kwasa. Gara ka bar ni in tafi in samu wani mijin, kai ma ka samu matar da ta dace da kai." Sai ganin Aiman ta ya dire ƙafafuwansa ƙasa. "Dan Allah kar ki guje ni Sadiya, wallahi ni na san ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba. Ke ce kika dace da rayuwata. Allah ya jarabce ni da matsanancin son ki, kuma na san idan muna tare wata rana za ki so ni kuma ki yarda mu tarayya ta aure da ke. Babu wannan ranar, ba za ta taɓa zuwa ba. Duk da haka na yarda ki zauna dan Allah Sadiya, zaman me za mu riƙa yi haka? Na san ba Mommy ba, hatta Daddy da sauran family suna burin su ga 'ya'yanka. Ta ya zan zamo cikas a rayuwarka? Na yarda ki zauna, dan Allah ki zauna mu samo wata shawaran. Shawara ita ce ka ƙara aure, idan baka amince ba ni zan tafi." Shiru ya yana tunanin maganarta, ganin haka ya sa ta fara jan trolley. Da sauri ya riƙe ta ya ce, "Na amince zan ƙara aure." Tsayawa ta yi ta kalle shi. "Ni kuma zan zauna tunda ka amince za ka ƙara aure." Kallonta kawai yake ya rasa me zai ce. Yana tsaye ta gama maida kayanta cikin closet. Abinci yana kan dining fa. "Oh, sai yanzu kika tuna ko abinci baki bani ba? Ina cikin tashin hankali ne shi yasa."
Murmushin yaƙe yayi ya ce, "A ƙoshe nake, anjima zan ci, yanzu bara na yi wanka na huta." "To," ta furta tare da binsa da ido har ya bar ɗakin. Ita ma zama ta yi ta dafe kai cikin ƙunar zuciya. Kwana 2 yayi baya zuwa ofis saboda damuwa. Ta tambaye shi ya faɗa mata abin da ke damunsa, ya ƙi faɗa. Baya fitowa falo sai in ta ce masa ta gama jera abinci a dining, shi ma idan ya fito baya ci sosai, sai ya ce ya ƙoshi. A rana ta uku kuwa Safwan ya zo, ya ja shi suka fita, har dare bai dawo ba. Tunda suka yi aure baya wuce ƙarfe 9 a waje, amma ranar har 11 na dare bai dawo ba. Kusan 11:30 ta ji wani mugun hon a bakin gate. A tsorace ta tashi ta leƙa ta taga, tana hangensa har yayi fakin. Yadda ya fito yana tangaɗi ya saka ta tsorata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta tare da sawa ɗakin key, dan ta san idan ya shigo komai zai iya faruwa. Rana haka ta kwana a zaune, bacci kuwa sai ɓarawo, ko nafiloli kasa yi tai saboda ba ta da nutsuwa. Tana idar da sallar asuba ta shiga ɗakinsa. Rabi a kan gado, rabi a ƙasa, haka ta same shi yana bacci, ko takalmi bai cire ba. Tashinsa ta yi, amma ta ga mayen bai sake shi ba. Daga baya ma komawa bacci yayi. Takalmi ta cire masa. Da ƙyar ta ƙarasa ɗaura shi a gadon, ta juya zuwa ɗakinta. Kuka sosai ta yi, don ta san komai ya aikata ita ce sila, amma babu yadda ta iya saboda sam ba ta son shi. Komai da take masa dauriya ne kawai, dan da tana son shi da komai za ta manta baki ɗaya. Abubuwa sun mata yawa, ga exam sun kusa farawa, ko karatun kirki ta kasa yi, ga ciwonta yana ɗan dukanta jefi-jefi, tana ciwon jiki da kasala, komai daurewa take yi tana yi. A zaune ya same ta a ɗakin, ya tsaya kanta kusan minti 3 amma bata san yana nan ba. Hannu ya tafa sannan ta ɗago kanta tana ƙare masa kallo. Zama ya gefen gadon ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Ki haƙuri, na san na ɓata miki. Shaye-shaye ba halinka ba ne, waye ya ja ra'ayinka?" Ta faɗa muryar tana rawa. "Na kasa jure damuwa ta min yawa, shi yasa na sha, amma na miki alƙawari." "Ba na buƙatar alƙawarinka," ta tari numfashinsa. "Ka faɗa min waye ya saka ka sha abin maye?" "Safwan ne, amma saboda ya ga halin da nake ciki shi yasa. Na kasa samun nutsuwa, ba na son jini na ya hau, sai ka rabu da shi." "Ba abokin kirki ba ne, ni daman sam bai min ba, ba na ƙaunar shi saboda kana kallon shi ka san bayi da wani hali na kirki." "Abokina ne sosai, tare muka yi karatu, yana matuƙar son farin ciki na. Sai dai ka zaɓa, ko ni ko Safwan." Shiru yana kallon ta. "Shikenan, tunda shi ka zaɓa, ka rubuta min takardata in tafi. Wallahi ba zan zauna da kai ba matuƙar kana tare da wannan ɗan iskan." "Shikenan, na haƙura Sadiya, zan rabu da shi yanzu. Ina nufin ka yi blocking numbers da komai da zai haɗa ku, kuma ka rantse da Allah babu kai babu shi." Sai da ya mata wannan rantsuwan sannan a gabanta ya goge duk wani abu da ya shafi Safwan, hatta pictures da suka yi tare tun na da har zuwa yanzu. Suna zaune a dining suna cin abinci aka yi knocking. Daman Aiman ba wani ci yake ba, tana ankare da shi. Tashi ya je ya buɗe ƙofar. Ganin bai shigo ba sai magana da suke yi ya saka ta tashi ta ja mayafi ta bisa. "Me ya kawo wannan gidanmu?" Kasa cewa komai yayi, ta fuski ledar hannun Safwan ta ɗauko kwalabe guda biyu na codeine. "Me haka? Aiman, kana kallon abin da take kuwa? Kai ne kake son lalata shi ko?" Ta ɗaga kwalaben ta maka da ƙasa suka fashe. "Kin san nawa aka siya kuwa? Kin san da yaya na samo su? Ina ruwana da sani. Yaya Aiman, ka ce ya fita ya bar gidan nan. Kuma kada ya ƙara zuwa. Babu kai babu shi, ka faɗa masa. Safwan, don Allah ka fita, kawai ka tafi. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Na goge komai naka a wayata da rayuwata. Kai ma ka goge komai nawa." "Aiman, ka san ko me kake faɗa? Ko dai bata sake ka ba? Don Allah ka tafi, ina cikin hankalina." "Lallai Aiman, ni kake ma korar kare? Ya yi maka ɗin. Kai baka da zuciya ne? Aka ce ka tafi." Sadiya ta faɗa tana aika masa harara. Haka ya bar gidan cikin ɓacin rai.